Takaddama ta sake kunno kai a garin Rimin Zakara da ke ƙaramar hukumar Ungogo bayan da wasu daga cikin al'ummar garin suka yi zargin cewa gwamnatin Kano na yunƙurin rushe musu gidaje bayan da suka wayi gari da ganin an zana musu jan fenti. Sakataren ƙungiyar al'ummar Rimin Zakara, wanda wasu suka yi iƙirarin dakatarwa, Mustapha Alhassan, ya ce duba da irin alƙawuran da Gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi musu na kawo ayyukan ci gaba a garin, shi yasa da suka wayi gari da ganin an sanya jan fenti a wasu gidaje hankalinsu ya tashi.
Dama dai mu masu bin doka da oda ne, ba ma son a tada fitina, ba ma son kuma a yi fitina. Saboda haka kullum abin da muka ga dama zai haifar da matsala, mukan ƙoƙarin mu sanar da hukumomin tsaro da hukumomin gwamnati. Wanda wannan shine dalilin da ya sa ma muka zo domin mu faɗakar da ita kanta gwamnati, musamman shi mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya shiga garin nan, ya ga inda ya ga garin nan, wanda a zuwan da ya haƙwala sai da ya ganin irin al'umma da ya gani, jajanta mana da ina abin da ya faru a gare mu, wanda kuma ya yi alƙawuran irin abubuwa da zai samar mana na ci gaba a wannan gari, kama daga gyara mana wutar lantarki, gina mana katafaren asibiti, wanda akwai babban masallacin juma'a da ya ce zai gina a madadin waɗanda suka rasu ya zama sadakatu jariya a gare su. Sannan kuma zai samar mana da hanyoyi akan wanda muke da su, za a inganta su, a gyara gari, al'umma su ji daɗi, duk wata tasin tashina kuma ya tabbatar mana da cewar ta ƙare. To kaga kenan da muka zo muka ga wannan jan fenti, dole hankali ya tashi. Muga cewar wannan abun ana son a yi wa shi mai girma gwamna zagon ƙasa ne akan niyyarsa ta alkhairi da yake da ita a wannan gari.
Lauyan al'ummar garin, Barista Aminu Garba, ya bayyana cewa suna zargin wasu mutane da yin wani yunƙuri na kawo cikas ga ayyukan da gwamnatin Abba Kabir Yusuf ke shirin gudanarwa a garin.
Abin da yake faruwa na gaskiya shine akwai mutane da suka je suna nambarin gidajen mutane da jan fenti, wanda wannan mun tabbatar har yanzu yana nan, kuma mun so mu fahimci ko mu san daga ina suke. Da farko wani a cikinsu ya gaya wa mutane cewar daga ma'aikatar ƙasa suke, amma a bincikenmu na farko da muka yi a ma'aikatar ƙasa muka gane ba daga can yake ba. To saboda gudun irin abin da ya faru na tashin hankali a lokacin baya, wanda har ta kai ga mai girma gwamna ya shigo ya wuni a garin kuma ya yi alkawarin haka ba za ta sake faruwa ba, muke kira ga hukumomi cewa akwai wani ƙoƙari na wasu mutane, sun sani ko ba su sani ba, da yake ƙoƙarin zaizayar da wannan ƙuduri na mai girma gwamna na tabbatar da ɗorarren zaman lafiya da solution, permanent solution a wannan gari na Rimin Zakara. Abin da ya kawo wancan matsalar, mutane aka tashi aka zo suna rusau, shine ya haifar da wannan abin. To kuma shine ake tsoro mutane su ga an zo an sake musu jan fenti. Kuma mutanen nan namu suna da yawan gaske, gasar mutanen karkara. Kawai su abin da suke cewa an zo mana jan fenti. Mostly da an ce jan fenti a wajen mutumin karkara, dole sai ka yi tunani irin nasu, ka ga me yake faruwa. Shi yana ganin jan fenti ma rushe mai gida za ka yi. Kuma shi gwamna ya ce masa ba zai ba kowa ya taɓe ba, zai karin kowa da kowa, zai tafi, zai rungumi kowa. To kuma sai suke tunani a irin nasu, in suka ga jan fenti fa aka san haka. To duk abin da zai guje wa tashin hankali shine ba ma so, shine hankalin mu ya tashi.
Shugaban masu hada-hadar gidaje da filaye na garin Rimin Zakara, Alhaji Naziru Annatija, ya ce ma'aikatar ƙasa ta jihar Kano ce ke gudanar da aikin lissafa gidaje da kangwaye na garin. Ba wai shirin rusau ake yi ba kamar yadda wasu suka yi zargi.
Lokacin da matsala ta faru a garin nan, dama gwamna, in mutane ba su manta ba, mu tuna musu. Da ya zo nan ya ce zai kafa kwamiti domin a warware matsalar da take faruwa tsakanin mutanen Zakara da Biyuki. Saboda haka ƙarƙashin wannan kwamiti, kuma ciyaman ɗin kwamitin shine kwamishinan ƙasa na jihar Kano. Kuma shi ya zo ake yin wannan abu da mutanensa ya turo suke wannan aiki. Wanda idan ka kula ma da yanayin aikin da suke yi, ai a yanayin ayyukan ma za ka ga ba ranakun aiki suke zuwa ba. Me yasa ake wannan? Saboda mai girma gwamna garin ya dame shi. Ayyuka ne na lissafa gidaje da kangwaye na garin Rimin Zakara. Saboda haka kuma lamba da kake gani a jiki, in ka duba za ga ba irin lamba ce irin wacce gwamnati ko KNUPDA take yi idan za ta rushe maka gida ba.
Lamba ce wacce take nuna cewa an lissafa gidanka, kai ne gidanka na ɗaya, na kusa da kai na biyu, na kusa da kai na uku. To idan ka duba wannan lamba aka take tafiya. Idan gwamnati tana so ta rushe ma gida, to ba irin wannan lamba take yi ba. Abinda gwamnatin jiha take yi, zuwa take yi ta sa maka remove daga KNUPDA kenan, ko kuma ta sa maka X cewar ma'ana ka saurara, za ta rushe wannan gida. To saboda haka mu a ganin mu wannan abu ba abu ne da ya kamata wani mutum ya je ya fassara shi da manufar za a rushe mai gida ba. Tunda gwamnati ta faɗa mana a nan, gwamnan jihar Kano ya zo ya faɗa ya ce ba za a ƙara rushe kowane irin mutum gida a cikin garin Rimin Zakara ba. Kuma a yanzu zaman da ake a yanzu haka, gwamnati tana so ta samar da adalci ne da maslaha tsakaninta da al'umma. Shi yasa ta zo ta turo ma'aikatanta saboda su zo su bincika mata, su gane mata, kuma su yi lambobi, su ɗauki lambobin gidajen mutane da kangwaye domin su kai mata shi a rubuce.
Baba Habu Mika'il shine shugaban ƙungiyar al'ummar garin Rimin Zakara, ya bayyana cewa
Mu muka yi roƙo gwamna ya taimaka wa waɗanda ma 'yan awon igiyan da suke zargin in ƙwace za a jefa cikin masifa da lalan kenan. Kuma gwamna ya ce ya yarda duk mai awon igiya a zo gonarsa a duba a ga me aka yi, girman ta ya yake. Yanzu wannan kawai ɓangaren valuation ne suka zo, akwai sabaya da su zo su kuma ɓangaren gonakai da filaye. Da haka ni a matsayin na Baba Habu Mika'il, idan alkawarin da aka al'umma na a taimake su a warware matsalar nan ta wa'annan marayu da muke da su a cikin birnin jihar Kano, su suka zaɓi gwamnan jihar Kano, da kuma mata da muke da su raunana da suka sai filaye a cikin jihar Kano, idan har gwamnati ba ta yi abin da ya dace ba, za mu dawo bisa doka da oda mu nuna gwamnati ta dakata da aikin har sai ta gama taimakon mutane. Kowa ya duba lambar da aka ɗauka a wannan social media aka ɗora a jikin gidaje, sannan ya je duba yanzu a Tal'udu ta ishe shi ishara, ya ga da su me aka rubuta a can, me kuma aka rubuta a nan, me kuma gwamna yau mutanen Tal'udu gashi nan murna suke yi saboda goma ta arziki da yi musu. Kuma haka ya alƙawari zai mana yanzu wani abubuwan da aka ware guda bakwai za a yi mutane ci gaban suwaye, ci gaban al'umma gari Man Zakari da jihar Kano.
A shirinmu na gaba za mu kawo muku martanin gwamnatin jihar Kano kan wannan takaddama. A farkon watan Fabrairun da ya gabata ne aka gudanar da wani rusau a Rimin Zakara wanda ya janyo asarar rayuka tare da jikkata wasu matasa, lamarin da ya ɗauki hankalin al'umma tare da janyo cece-kuce.
Premier Radio. Nagari na kuwa.